Mawaƙi Aƙilu Aliyu yake cewa ilimi wani abu ne dunƙule kuma barbaje wanda yake yaɗo a cikin al'umma, wato wani haske ne kamar wata ko fitila wanda yake wa al'umma jagoranci ko yake wa mutum jagora zuwa ga samun rayuwa mai inganci wadda shi kan kansa za ta amfane shi a addininsa da zamantakewarsa da sauran jama'a da kuma amfanar sauran al'umma baki ɗaya. Shi ilimi kowane iri yana buƙatar ya kasance an gina shi akan tubala waɗanda za su tsaya, zai iya tsayawa da ƙafarsa. Waɗannan tubala musamman su ne abin da ake kira aƙida, wato ya kasance ilimin yana da wata manufa da ya sa a gaba wadda aka sa a cikinsa wanda za ta taimaki wanda ya yi ilimin ya zama mai ilimin da zai taimake shi. Wato ba a dinga yin ilimi babu falsafa, babu aƙida, babu manufa ba. Shi ilimi ko na addini ko na zamani yana tafiya ne da manufa. Meye manufar yin ilimi na addini? Shine ka san Allah, aƙidar da take cikin addinin ta tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne, manzon Allah ma'aikin Allah ne. To ko da sauran ilimai su kansu muddin ba a gina su akan wata aƙida ba ko wata manufa, ba falsafa a ciki, to zai wahala ilimin nan ko da an yi shi ya kasance mai cikakken amfani ga wanda ya yi shi, balle kuma ya amfanar da al'umma. Ƙasashe waɗanda suke na waje za ka ga yawanci sukan gina tushen iliminsu akan wata aƙida wadda za ta taimaki duk wanda ya samu wannan ilimin wajen fahimtar meye amfanin ilimin akan kansa da kuma meye amfanin ilimin akan sauran al'umma. Mu a nan a gaskiya muna yin shekaru da yawa a cikin makarantu, musamman makarantun zamani na boko, ba tare da an gina mana ilimin da muke koya wa 'ya'yanmu ko mu muka koya akan wata cikakkiyar aƙida wadda za ta sa mutum bayan ya gama karatun ya kasance mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma, mai ƙwazo, wanda al'umma da ci gaban ƙasarsa shi ya sa a gaba, ba ci gaban shi kan kansa ba, shi shi kaɗai daga shi sai iyalinsa ko kuma waɗanda suke kewaye da shi. Wannan ya jawo al'amura suka taɓarɓare mana a ƙasar nan, saɓanin sauran ƙasashe wanda za ka ga iliminsu yana da aƙida a cikinsa, yana da manufa. Manufar samar da ilimi shine, misali a ce a ƙasar China, samar da 'yan ƙasa waɗanda za su suke da ilimin da za su iya yi wa ƙasa aiki, ƙasa ta bunƙasa. Misali a mu a nan Najeriya ko a Kano, muna da matuƙar ƙishirwar fuskantar manhajar iliminmu, mu mata kwaskwarima ko mu yi watsi da ita ko mu gyara ta. Dukkan waɗannan abubuwa da na ambata na kwaskwarima ko gyara ko watsi da ita duka muhimman abubuwa ne. Idan muka yi watsi da ita ma ba a yi laifi ba, don ba ta biyan buƙatun ƙasanmu. Idan kuma muka zauna muka kalle ta muka yi mata kwaskwarima, ƙila a gyara ta yadda za ta dubi matsaloli da buƙatun ƙasa, don ƙasar ta kasance tana amfanar waɗanda take narka maƙudan kuɗi wajen ba su ilimi. Gwamnati ya kamata ta mai da hankali matuƙa gaya wajen ba wa ilimi matasa ko al'umma ilimin sana'a. Ilimin sana'a wajibi ne, musamman idan aka dubi yawanmu da kuma ƙarancin damammakin aiki da ake da su a gwamnatance da kamfanoni. Amma idan mutane suna da sana'a, kuma da can kafin mu zame, manya waɗanda suka riga mu karatu na gaba da mu sun ce tun daga matakin firamare akan kirawo masu sana'a kamar ta dukanci, kamar ta ƙira, kamar ta saƙa, su dinga koya wa yara tun suna makarantun firamare sana'a banda boko da suke koya, wanda wannan yana sa yaro ya tashi da kishi da karsashi da son ya zama mai sana'a, ko da ma yana aikin Zai iya haɗawa da wannan sana'ar da yake da ita. Sana'ar ɗinki ce, sana'ar su ne, sana'ar ƙira ne, sana'ar noma ce. Duk irin waɗannan sana'o'i wanda su ne ƙashin bayan rayuwar mutane da muka watsar, sai gwamnati ta waiwaye su, ta koma ta gina iliminmu a kansu. Wato ya kasance tun daga makarantun matakin firamare, matakin karatu na farko har zuwa sakandare da jami'a, an ƙarfafi harkar sana'a. An ƙarfafi harkar sana'a, ba dole sai sana'o'i na zamani waɗanda suka zo mana baƙi ba. Namun da muke rainawa akwai arziki da yawa a cikinsu, kuma in za mu yi amfani da ilimin da muke da shi na zamani, wannan zai taimaka mu bunƙasa su, zai taimaka mu yi amfani da zamananci da ilimin da zamani ya zo mana da shi wajen kyautata namu sana'o'in, wanda haka zai rage raɗaɗin zaman banza da talauci da ya mamaye al'ummarmu, musamman a tsakanin matasa mata da maza. Ilimin da muke koyarwa ya nuna wa mata da maza cewa sana'a ita ce ginshiƙin abin da kowa zai riƙe. Ƙasar Indiya, na taɓa karantawa cewa kusan duk gidan da ka je akwai keken ɗinki, kuma kowane keken ɗinki da mata suke amfani da shi kusan ɗaiɗai ne wanda bai samar da wanda ya karatun jami'a ya gama ba. Shi sa yau a Indiya sun mamaye harkar da ake kira harkar sadarwa ta zamani, wato information technology. A ko'ina a duniya su ne kusan kan gaba. To da haka ake yin ilimi wanda zai amfani al'umma, ilimi mai manufa, mai aƙida, ba ilimin akun kuturu ba, kawai a ta koya wa yara ABC su iya su fito su zama ba abin da suke yi banda zage-zage da musu da jagaliyanci, domin ba su iya komai ba, ga sai takardar shaidar sun gama jami'a, amma kuma babu ilimi. Babu ilimi na sana'a wanda mutum zai iya dogaro da kansa. Kuma ilimin da muke bayarwa mu sa a cikin manhajarsa ya nuna wa masu yin karatun ko matasa cewa ba fa lalle ba ne sai gwamnati ta baka aiki. An baka ilimi ne domin ka yi amfani da tunaninka da ƙwaƙwalwarka ka sama wa kanka hanya da za ta ɓulle, har ma ka sama wa wasu. Irin wannan shi ya haifar da ƙasashe kamar irin su Amurka, za ka ga suna da kamfaninnika da yawa saboda 'yan ƙasarsu ba sa jiran gwamnati ta ba su aiki. Irin su mai Facebook ɗin nan, irin su Bill Gates, masu Microsoft, wasu ma ba su ma gama makarantar ba, amma saboda yanayin ilimin ƙasarsu ya ba wa mutum dama ya amfani da basirarsa da hikima da fasahar da Allah ya bashi ta ƙirƙiro wani abu wanda zai zame masa mai amfani da al'ummar ƙasarsa. Wannan irin ilimin shi muke da matuƙar ƙishirwa da buƙata a nan, kuma irinsa gwamnati ya kamata ta mayar da hankali wajen cusawa a zukatan matasa su fahimci cewa suna fa da wata basira, suna da wata baiwa, suna da wata dama da za su yi amfani da ita domin canja ba ma iya garinsu ko jiharsu ko ƙasarsu ba, har duniya baki ɗaya. In har ba mu mai da hankali wajen cusa irin waɗannan manufofi da aƙidu a zukatan ɗalibai mu tun daga matakin firamare har jami'a ba, to za mu dinga yin irin cigaban nan ne da ake cewa cigaban mai haƙar rijiya. Za mu yi ta tafiya amma muna guri guda, amma ba ma komawa baya. Don haka kirana ga matasa su rungumi sana'a. Kirana da gwamnati ta mai da hankali wajen bawa ilimin sana'a muhimmanci. Ba sai sana'o'i irin wanda ake a makarantun kimiyya ko da fasaha ba, a'a, sana'a duka duka a cusa a cikin manhajar ilimi cewa yara su tashi da son sana'a, su daina raina sana'a. Babu abin da ya fi saurin kawo arziki da albarka irin sana'a. Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya faɗakar da mu mu kama gaskiya da mu da gwamnatin.